Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya caccaki Rasha akan yaƙin Ukraine. Hare-haren 'yan bindiga ya kashe mutane da dama a jihar Filatan Najeriya. An sake buɗe iyakar da ke tsakanin ƙasashen Congo da Burundi bayan rufe ta na tsawon makonni. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya buƙaci a ƙara matsa lamba ga Rasha domin ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Kalamar na Merz na zuwa ne kwana guda gabanin cika shekara 4 da Rasha ta ƙaddamar da mamaya a Ukraine. Merz ya ce yaƙin zai kawo ƙarshe ne idan har Rasha ta ga babu wani fa'ida ta ci gaba da shi. Ya bayyana cewa dole ne Rasha ta fahimci cewa ba za ta iya samun ƙarin wasu yankuna a Ukraine ɗin ba. Merz ya kuma cicciki shugabancin Rasha, inda ya zargi gwamnatin Moscow da rashin mutunta haƙoƙin bil'adama. Ya kuma ƙara da cewa shugaba Vladimir Putin ba zai kawo ƙarshen yaƙin ba ko da kuwa Ukraine ta miƙa wuya. Jamus ta kuma yi alkawarin ci gaba da tallafawa Ukraine da kayan yaƙi. A cewar shugaban gwamnatin Jamus, ta ba da tallafin dala biliyan 40 ga fararen ga tallafi na jin kai da kuma dala biliyan 50 na kayan yaƙi tun farkon fara yaƙin na Ukraine. Kawo yanzu dai Jamus ita ce ƙasa mafi ba da tallafi ga Ukraine ɗin. A Najeriya kuwa, akalla mutane 10 ne suka mutu a jihar Filato a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai yankunan Barkin Ladi da Riyom a daren jiya. 'Yan bindigar sun kai hare-haren ne a yankin Ɗorawan wato Babuj da ke karamar hukumar Barkin Ladi, inda suka kashe mutane tara kafin daga bisani suka shiga ƙauyen Jol da ke karamar hukumar Riyom suka kashe mutum guda tare da jikkata wasu da dama. A wata ganawa da wakilinmu na jihar Filato Abdullahi Maidawa Kurgwi ya yi da sakataren watsa labarai na ƙungiyar matasan Birom ta ƙasa Wang Tengwam, ya yi zargin cewa maharan sun kai hari ne a matsayin ramuwar gayya bayan kisan wasu Fulani biyar a ƙarshen mako.
Fulani sun ce akan an kashe musu matasa guda uku wayanda dai suna tafiya a hanya aka kashe su, kuma babu labarin ko su waye suka yi wannan, amma kuma suna zargin wai matasan mu suka yi.
Wakilin namu ya ce ya zuwa yanzu hukumomi a jihar Filato ba su ce komai ba dangane da aukuwar lamarin. To amma a yau da rana wasu matasa cikin fushi sun toshe babbar hanyar Barkin Ladi zuwa kudancin jihar Filato don nuna ɓacin ransu dangane da kashe-kashen da ke aukuwa a yankin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni sun yi nuni da cewa an sake buɗe iyakar da ke tsakanin ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Burundi a wannan Litinin ɗin bayan rufe ta na tsawon sama da watanni 2 da suka gabata. Jami'an dukkanin ƙasashen biyu sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an sake buɗe mashigar kan iyakar Kavimvira, wadda aka fi amfani da ita wajen kasuwanci, kuma an rufe ta ne a cikin watan Disambar bara bayan wani farmaki da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka kaddamar. A wani labarin kuma, ana fargabar cewa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo wato wani rikici na filaye tsakanin wasu al'ummomi biyu ya rikide ya zuwa wani mummunan rikici na makamai. Sabon faɗan da a yanzu ke ƙara bazuwa, inda ya doshi yankunan da ke kusa da babban birnin ƙasar Kinshasa. Rikicin ya samo asali ne bayan samun rashin fahimta da kuma cacar baki a tsakanin wasu al'ummomi bayan da al'ummar Yaka suka bijirewa yunkurin da sarakunan al'ummar Teke suka yi na ƙara kuɗaɗen da ake biya na noma a filayen yankin Bakete mai nisan kilomita 70 daga arewa maso gabashin Kinshasa. Sai dai daga bisani rikicin ya rikide ya zuwa fada da bindigogi da kuma adduna. Rikicin da aka kwashe kusan shekaru 4 ana gwabzawa ya yi sanadin mutuwar dubban mutane. Ana dai ganin yawancin waɗanda suke wajen ƙasar ta Congo ba su da masaniya kan rikicin, sakamakon yadda aka fi mayar da hankali kan rikicin gabashin ƙasar, musamman ma faɗan da ake yi da 'yan tawayen M23. Ƙabilun na Yaka da Teke na ikirarin mallakar wato wani yanki ne da ke kusa da tafkin kogin Congo. Ana kuma zargin mayaƙan dukkanin ɓangarorin suna amfani da tsafi wanda ke hana harsashe da kuma makamai masu illa. To labaran kenan zagaye na farko, Khadija Gareki.
Tufoziya Dauda kenan ɗauke da labaran duniyar, yanzu kuma sai fagen rahotanni.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za ku ji yadda a jamhuriyar Nijar wata sabuwar muhawara ta ɓarke tun bayan da babban daraktan kamfanin kula da harkar wato karfen uranium na ƙasar Faransa ya bayyana yadda kamfanin sa yake a shirye domin tattaunawa da ƙasar ta Nijar. Muna tafi da labarin wasanni da ma shirin noma da raya ƙasa. Amma bara mu fara da rahotonmu na Najeriya, jihar Jigawa, inda za mu ji yadda jihar ta yi fice cikin jihohi uku wanda suka fi kowace jiha yankar katin zaɓe. Wakiliyarmu ta Jigawa Zainab Rabaringim ta aiko da rahoto kan hanyoyin da aka bi aka samu wannan gagarumar nasara a jihar wadda ake yi wa kallon jihar karkara.
Jihar Jigawa da ke arewacin tarayyar Najeriya jiha ce da ake mata kallon jihar karkara. Jihar da aka fusgo daga jihar Kano a shekarar 1991. Wannan yasa ake ta mamakin ganin jihar Jigawa ta fito a ɗaya a cikin manyan jihohi da suka yi fice, wadda ta fi kowa yin katin zaɓe, wadda irin matakai ita jihar ta Jigawa ta ɗauka domin cin wannan gagarumar nasara. Ibrahim Yusuf Idris Garin Malam shine mai magana da yawun hukumar zaɓe ta jihar Jigawa, ya bayyana min a nasu ɓangaren matakan da suka ɗauka.
Akwai ɓangaren abin da ya shafi a program na rediyo, wato wani gabatarwa da muka dinga yi a rediyo da TV.
Idan ka kammala da hukumar zaɓe ta jiha, sai kuma ka tuntuɓi mahukuntan jihar wani irin matakai suka ɗauka wajen wayar da kan jama'a. Hakan ta sa na tuntuɓi kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Jigawa, Malam Ibrahim Hannun Giwa. Ya ce babban matsalar da aka ringa samu ita ce ta mallakar katin ɗan ƙasa. Hakan ta sa suka tabbatar da cewa an yi wa kowane ɗan jihar Jigawa katin ɗan ƙasa.
Kuma daga local government su kuma sun ɗauki mutane wanda suke da amfani da waya Android, sun sassaya musu waya, an zo an zauna a applications ɗin, an ɗora musu, sun je ƙauyuka ya gida suna ɗauko mutane ana musu rijista. Wanda aka yi musu rijistar kuma ana ɗauko su suna zuwa suna thumbprinting.
Mata na ɗaya daga cikin wa'anda suke fitowa su tururuwa su zo su kaɗa ƙuri'unsu tun daga sanyin safiya har lokacin da za a kammala kaɗa ƙuri'ar. Wannan yasa na tambayi Hajiya Zainab S. Power wani irin matakai suka ɗauka.
Eh, mun samu nasara saboda na ɗaya dai mun yi yaƙi da jahilci. Mun jajirce a wurin faɗakar da matasanmu, mun jajirce wurin faɗakar da mata. Mu har university da polytechnics muka riƙa bi muna tara matasa mune musu lecture ko akwai masu sha'awar shigowa siyasa, kas su shigo ta a jahilce idansu a rufe.
Hajiya, ana kallon Jigawa a matsayin ya ce ga jihar Kano. Ya aka yi jihar ta Jigawa ta wa Kano fintinkau?
Ba wani abu ba ne, a lokacin ma da muke haɗe muke tafiyar siyasa, ai muna da gogaggu jajirtattu 'yan siyasa waɗanda suke riƙe da wannan ɓangaren wanda aka yanke aka ce shine Jigawa. To abin da ya faru kawai shine an raba, an ce mu ma mu tafi mu tsaya da ƙafafuwanmu. To a wannan lokacin ne mu ma muka jajirce kafa tamu tafiyar ta siyasa a Jigawa. Wanda a lokacin, in ban manta ba, His Excellency Alhaji Ali Sa'adu shine gwamnan farko na demokaradiyya wanda ya kafa gwamnatin demokaradiyya a Jigawa, kuma yana da jajirtattu a kewaye da shi wanda tare suka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka kafa mana tamu tafiyar ta Jigawa.
Ta ce a siyasar jihar Jigawa babu wani ɓangaranci na siyasa. Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Sha'aibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
Har yanzu muna Najeriya, amma a jihar Katsina, inda za mu je yadda gwamnatin jihar ta kafa sabuwar doka domin daƙile matsalolin tsaro da kuma ambaliyar ruwa wanda ake fuskanta a wasu sassan jihar sakamakon rashin bin ƙa'idojin gine-gine da kuma bayar da hayar gidaje barkatai ba tare da tsari ba. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
A cewar gwamnatin jihar, matakin ya zama dole domin hana gine-ginen da ba su kan tsari wanda ke toshe hanyoyin ruwa, lamarin da ke haddasa ambaliya lokutan damuna, tare da samar da mafaka ga masu aikata laifuka. Dr. Dikko Umar Radda shine gwamnan jihar Katsina, kuma shi ya sanya hannu kan dokar.
Abun ban takaici, a jihar Katsina in ka je sabbin unguwanni wa'anda aka yi daga baya-bayan nan, za ka ga irin hargitsin da ke cikinsu ya mahi na cikin birni wanda aka yi tun iyaye da kakanni. Ga wannan shi ke kawo mana ambaliyar ruwa, Shi ke kawo cututtuka, shi ke kawo rashin security. Na sa ma doka hannu wadda za ta ba da ƙarhi na a tabbatar da an bi umarnin yadda aka tsara birnin Katsina da Funtuwa da Daura.
Sabuwar dokar kuma ta tilasta ma duk masu sana'ar gine-gine da dillalan filaye su riƙa sanar da hukumomin gwamnati kafin fara gini ko kuma sai da fili, kamar yadda gwamnan ya yi ƙarin bayani.
Duk cinikin hili da aka yi a sai an sanar ma hukuma, sannan kuma dillalai na hilaye kowa sai ya yi rijista na cewa shi mai sai da hili ne, ga adireshin shi, ga telefon namba ɗin shi, kuma duk hilin da ya sai da sai ya sanar ma gwamnati domin mu san ƙididdigar abubuwan da ke faruwa a cikin biranenmu, saboda duk hilin da aka saida babu wannan rahoton ba za a yi mai takardu na C of O ba. Sannan kuma in muka fahimta wanda ya saida ɗin za a hukunta shi.
Gwamnan Radda ya kuma nuna damuwarsa kan yadda aka yi fatali da dokar jihar wadda ta tanadi duk wanda zai kama hayar gida sai an sanar da hukumomi.
Ina ba sakataren gwamnati umarni na cewa a sake jajanta wannan kuma a sake rubutawa da wannan dokar, domin ta haka ne za mu yi maganin bara gurbi da suke shuwa cikinmu suna zaunawa mu san su ba, ba su san mu ba, suna aiwatar da mugayen abubuwa a wurare da dama.
Masana a nasu ɓangaren na bayyana cewar wannan matakin zai taimaka wajen rage barazanar ambaliyar ruwa da kuma inganta tsaro, sai dai kuma ana zargin wasu jami'an gwamnati da ba da gagarumin gudunmuwa wajen irin waɗannan matsalolin. Farfesa Yusuf Elladan masanin harkokin muhalli ne a Najeriya.
Abu ne da ya dace a ce tuntuni an yi, sai dai inda gizo ke sakar, abin da za mu sa ido mu gani shine abin a yi ba sani ba sabo, domin wani lokaci akwai jami'ai na hukumomin gwamnati wa'anda da su ake haɗa kai a yi irin wa'annan cuwa-cuwa. Idan shi gwamna ya samu ƙarfin hali ta yadda za ya yi kan mai uwa da wabi, dokar ta hau kowa, al'umma za ta huta ta samu kwanciyar hankali.
Gwamnatin jihar ta Katsina dai ta sha alwashin hukunci ga duk wanda ya karya waɗannan dokoki ba tare da ganin girmansa ko mukaminsa ba. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To kuna shan rahoton ne daga nan sashen Hausa na DW. Tumadalla, a jamhuriyar Nijar wata sabuwar muhawara ce ta ɓarke tun bayan da babban daraktan kamfanin kula da harkar wato karfen uranium na ƙasar Faransa na Orano ya ambaci cewa a shirye kamfaninsa yake iya zauna domin tattaunawa da ƙasar Nijar, inda a halin yanzu ra'ayoyi suka bambanta kan wannan batu, inda kowa ke ba da tashi hujjar. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoton.
Duk da cewa dai gwamnatin ta Nijar bata fito ta ce uffan ba kan kalaman da babban daraktan kamfanin Orano ya yi na cewa da a shirye suke sawo kan teburin tattaunawa da ƙasar ta Nijar. Wannan batu dai ya buɗa wani fagen muhawara a tsakanin al'ummar ƙasar da ma makwabta, inda kowa ke tofa nashi albarkacin baki. Wanda ga masu sharhi kan harkokin ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa irin su Aisami Ciroma, ɗan ƙungiyar farar hula, na ganin cewa wannan kalamai na shugaban Orano bai zo masa da mamaki ba.
Tana nufin cewa kamfanin Orano a shirye yake ya tattauna da ƙasar Nijar, kuma an ya samu maslaha tsakanin shi da ƙasar Nijar, wala Allah za ya janye ƙara wanda ya kai a wancan kotu mai kula da cinikayya ta duniya. Abin da ya kamata mu ƙasar mu ta Nijar ta shirya da shi shine cewa yaya ne tattaunawa za ta kasancewa, tunda duk inda aka je aka dawo sai an zo an zamana bisa teburi an tattauna. To almuhimmu tattaunawa ba matsala ba ce, abin da ke matsala mutum ya je teburin tattaunawa bai san yadda abin yake ba ko kuma bai gama shiri ba.
Sai dai daga nashi ɓangaren Inusa Dodo Hambali na ƙungiyar da ke sa ido na ganin arzikin Nijar na ƙarƙashin ƙasa ya amfani 'yan ƙasa, ya ce ko da suka ji kalaman na shugaban Orano sun san za a rina, domin kowa na buƙatar kowa a cewar shi.
Da mu mun san da komi nisan jiwa ƙasa ta yi, kuma manyan ƙasashe da na duniya ko cikin yaƙi suke wa Akwai abubuwan da bakin su guda ne. Don da kaga dai tun da ko da Orano ga zuwa yau ba wanda sai Iran da mu. Duk wani haƙƙi da aka ƙasa a shi haɗa ma mutumin nan shi in ya gama da in ya yi ya ɗauka, in bai ɗauka ba zancen shi ne ya gaba. Haka ake tayar da ƙasa. Baka ta san baka san mutum bai zama, in kana son mutum shi ke zama ko da bai da unhwani ba a tattalin ƙasa haka. In tattauna ta samanto ana iya hidda mun jihar hakinta ba muskila za a yi mana.
Tun dai wasu 'yan ƙasar ta Nijar ke ganin cewa dole ne fa ƙasar ta Nijar ta ya hattara don gudun fadawa tarkon da take neman ƙetarewa na ƙasar Faransa. Koma da yake a cewar Farfesa Dikko Abdulrahman, mai sharhi kan harkokin siyasar ƙasa da ƙasa, na ganin cewa tunanin samun jini ga naman fara yaudarar kai ne kawai.
Kenan kan mu yi tamaha kamar cewa wayannan kamfani na Orano za su dawowa saboda a zamna da su kamar wanda ake iya zamna da ƙasashe na duniya a yi magana. A'a, dangance da irin dukka cece kucen da an kai da kuma jan hankalin mutanen da an kai, ya kamata a ce yau Niger ta buɗe idonta ta samo sabbin ƙasashe musamman masu ƙarfi arziki. Ni ga nawa gani kamar tallace ake yi da sunan a kawo Nijar cikin wani yanayi inda za a komo gidan jiya.
'Yan ƙasar ta Nijar dai da ke ciki da waje na bibiyar wannan lamari, inda kowa ke tattauna batun daidai fahimtarsa ko ta shafukan sada zumunta ko kuma a wuraren fira. Amma kuma ga Tahiru Garka na ƙungiyar Jeven Senk masu adawa da mulkin soja a ƙasar ta Nijar na ganin cewa sulhu tsakanin Nijar ɗin da kamfanin Orano shine mafi dacewa.
To, in dai Nijar tana son ta samu mahita kuma in dai ana son a zamna lahiya ƙasanmu, to ya zama wajibi a saurari kamfanin nan na Orano Mining domin a samu sulhu da shi. Domin ka san faɗa da wanda ya hika ƙarhi, ya hika hali, kuma ya hika sanin hanyoyin da ya kamata a bi, ba za a taɓa cin riba ba in an ka yi ta da shi.
Abin jira gani dai shine ko hukumomin na Nijar za su karɓi abin da ke zama tamkar tayin tattaunawa daga kamfanin na Faransa, duk kuwa da cewa ɓangarorin biyu suna shirin wata babbar fafatawa a gaban kotu dangane da tuhume-tuhumen da kowa ke yi wa kowa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To a Australia kuma muhawara ce ta ɓarke bayan wani daftarin ƙudurin shige da fice na jam'iyyar adawar ƙasar ya bulla ba da sanin jam'iyyar ba, wanda ke nuna cewa ana iya hana baƙi daga ƙasashe 13 ciki har da Najeriya da ma Nijar shiga ƙasar Australia. Wannan daftarin wanda aka rubuta a ƙarƙashin jagorancin tsohuwar shugabar jam'iyyar adawar ya tantance yankuna 37 a matsayin waɗanda ke ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyin ta'addanci. Fina ba na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙasashen da haramcin zai shafa bisa tanadin wannan daftarin sun hada da Afghanistan, Algeria, Kamaru, Masar, Lebanon, Libya, Mali, Nigeria, Falasɗinu, Philippines, Somalia da Yemen. Duk da cewa daftarin bai kai matsayin da ma za a amince da shi ba, bullar da ya yi ya yi sanadin tambayoyi da dama kan yadda manufa irin wannan za ta iya shafar bakin da suka fito daga waɗannan ƙasashen waɗanda ke rayuwa a ƙasar yanzu. A ƙarƙashin jagorancin tsohuwar shugaban jam'iyyar adawar Susan Lee ce aka ƙirƙiro wannan daftarin, amma duk da cewa an tsige ta ƙasa da makonni 2 da suka gabata, al'umma na neman ƙarin bayani daga sabon jagoran jam'iyyar Angus Taylor don jin ko yana da masaniya da ma tasirin da irin wannan manufar ke da shi, domin jama'a sun kagara su ji ko shi ma zai ɗauki irin wannan matakin. Da yake mayar da martani, Mr. Taylor ya ce bai goyi bayan mataki irin wanda zai sanya haramci kan duk mutanen da suka fito daga wani yanki ba saboda wasu daga cikinsu. Sai dai a cewarsa duk wata manufar shige da ficen da jam'iyyarsa za ta samar za ta yi la'akari da yanayin rayuwar 'yan Australia ne da abubuwan da suke mutuntawa.
Are these people going to come to this country and bring the hatred and violence of another part of the world?
Ce shin mutanen da za su shigo ƙasarmu za su kawo irin tashin hankalin da ake gani a ƙasashensu ne?
They are
Idan har haka ne, bai kamata su shigo ba. Sai dai tabbas akwai wasu yankunan da suka fi wasu haɗari. Don haka mafita ita ce a yi amfani da hukumomin leƙen asirinmu wajen tantance masu son shiga ƙasar ta yadda za su shawarci gwamnati kan wanda ya kamata a haramta wa kusantar ƙasar baki ɗaya.
understanding where those risks are and advising their government to shut the door to people who are going to threaten our way of life.
Taylor ya hakikance kan cewa daftarin ba shi da wani tasiri, inda ya ce bai taba ganin daftarin ba kuma bai taba amincewa da wani abu makamancinsa ba. Ko da shige ga al'ummomin baki daga Najeriya da Nijar akwai rashin tabbas Kan inda aka dosa da yiwuwar aiwatar da manufa irin wannan, domin ƙwararru a fannin shige da fice na gargaɗin cewa ko daftarin manufa ko tayi irin wannan zai iya haddasa kyama da ƙiyayya ga mazauna waɗanda suka fito daga waɗannan ƙasashen. Hakanan kuma, duk da cewa gwamnati bata yi tsokaci a kai ba, batun ya ɗauki hankalin al'umma domin dokokin Australia sun haramta nuna bambanci wajen baiwa baƙi izinin shiga ƙasar, musamman bisa la'akari da addini ko ƙabila ko kuma dai wani abin da ya bambanta su. Amma duk da haka, Barnaby Joyce, ɗaya daga cikin manyan jagororin jam'iyyar 'yan adawa na masu kaifin kishin ƙasa waɗanda tun dama suke adawa da yawan baƙi a ƙasar, ya ce idan har aka zo ƙasashen Yemen da Philippines da Falasɗinu, dole a yi hattara.
It is unfortunate, but if there's a disproportionate risk,
Ya ce abin takaici ne, amma idan har haɗarin na da yawa, ba abin da zaka je ka bugi ƙirji ka ce a madadin Australia bayan waɗannan bakin sun zo za su sauya ɗabi'unsu ba. Sannan ba za ka ce wai idan har aka faɗakar da su ko kuma suka ɗauki wasu darussa kan yanayin rayuwarmu shi kenan an kawar da duk wani haɗari ba. Hakan ba zai yiwu ba, kuma ba haɗari ne da ya kamata mu ɗauka ba. Idan har ana son maslaha akan hakan, sai dai a je can ƙasashen su a ce su yi ƙoƙari su shawo kan matsalolinsu da kansu.
If you want a solution to that, go back to that area and tell them to solve their own problems.
Kafin a kawo su nan. Ƙarshen rahoton kenan. Fina Duwaba, DW Hausa daga Australia.
To madalla, da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin namu na wannan zango.